Bismillahi Rahmanir Rahim. Kazar kwanci, kashi na 30. Goben za ta tare? Tambayar Fulani ta ƙara katse shi. Haka ne, ya ba ta amsa. Kana iya tafiya. Maina ya godiya ya miƙe. Har zai fita sai kuma ta ce kakana. Ya juyo ya dawo yana ɗan yamutsa fuska. Ga dukkan alamu baya son magana. Kana son ta? Ta tambaya tana dubansa. Bai san sanda ya yi murmushin da ya ƙara bayyana da tsantsar kyawunsa ba. Wani bin idan Fulani na ririta shi kamar ƙwai, ji da shi take sosai. Wasu lokutan kuma idan ta birkice mamaki yake yi. Wannan ya bani tabbacin kana so. To dama tun tana tare da ɗan uwan naka kake son ta Ibrahim. Please Ummi, ki min izinin tafiya. Ta ƙara hararsa, shi kuwa ya ɗan ƙara murmusawa. Je ka, ya kuwa fice, ta bi shi da kallo ta sauke ajiyar zuciya. Tunanin mafita take. To idan kuma dukkanin wannan abin da take yi shi yana son ta fa. Ibrahim ba zai taɓa son yarinyar nan ba, ni na san waye ɗana. Ta ba kanta amsa a zuciya. Washe gari gida ya ɗauki haramar shirin biki da za a gudanar, wato buɗar kai, wanda daga shi kuma amarya za ta shiga ɗakinta. Hajara ta firgita da irin tsadaddun suturin da ta gani ana kawowa wai Sadiya ta yi amfani da su. Komai na babban kamfani, har da wata 'yar ƙaramar sarƙa ta diamond. Sai da ta kai zuciya nesa matuƙa kafin ta iya danne baƙin cikinta ba tare da ta bari ya bayyana a fili ba. Ta kula kamar haba-haba ake yi da Sadiya. Fuskar Gimbiya Saudatu da ta Gimbiya Bilkisu, ya ga Hajiya Saratu da suka shigo kawo kayan wannan karan, su ma fuskokinsu a sake har aka yi wasa da dariya tare. Ta kula dai sai lokacin Gimbiya Bilkisu ta sa Sadiya a idanu, sai tasbihi take wai Sadiya ta dace da Maina. Aka gudanar da buɗe kai bisa al'adar masarautar tasu. Kyaututtuka kam Sadiya ta sha su masu firgitarwa. A ƙarshe aka ƙara kai ta ɗakunan matan gidan kafin aka sanya ta a mota zuwa ɓangarenta da ke ginin masarautar wanda yake da 'yar tafiya a tsakani. Dan kafin a kai ga shiga ciki, daga waje kawai gidan sai ya burge ka. Gini ne babba mai zaman kansa, bai raɓu da jikin wani ba. Don wurin ma daga gefe gadin ne lafiyayye, sai can idan an yi 'yar tafiya kaɗan za a iske ginin ɗan mai babban ɗaki wato Yarima Zubair. Farin fenti ne gaba ɗaya daga waje, sai ko baƙaƙen gate ƙananu, rufin kwanon ma baƙi. Jikin Hajara tun a lokacin ya fara rawa. Sadiq da ke hannunta ta tabbata ba za ta iya ci gaba da riƙonsa ba, da haka ta miƙa shi ga Gogo Atine, wadda suka iso da yammacin da 19 ta arziki da Malam da Abba suka haɗa suka kawo a matsayin gara, don a ce wasu ba za su zuba idanu a ɗauki ‘yarsu su kutum, a kuma hana su zuba mata kayan ɗaki su zauna ba su yi komai ba. Daidai gwargwado sun yi ƙoƙarinsu, kuma ko da wasu ba su yaba ba, wasu kam sun ga ƙoƙarinsu. Hajiya ki daure, kar ki fallasa zuciyarki. Fuskar ki gaba ɗaya ta sauya, cewar Gogo Atine cikin raɗa-raɗa dab da kunnen Hajara yadda za ta ji ta sosai. Dan ma dai ana ta bushe-bushe da guda da zuba kirari yasa babu wanda ya lura. Hajara ta ɗan dube ta, sai kuma ta kauda kai tana ƙaƙalo murmushin yaƙi. Da aka shiga gida kuwa, sai da numfashinta ya tsaya cak na wasu daƙiƙu, kafin ta jawo shi da ƙarfin gaske. Tsaya fasalta tsaruwar falon ma ɓata baki ne. Faluka ne biyu, na farko bai kai na biyun tsaruwa ba, bai kai shi kayan more rayuwa ba. A na biyun ne kuma akwai hanyar matattakala daga gefe, sai ko ɗakuna har huɗu a cikinsa. A nan aka shigar da Sadiya ɗaya daga cikin ɗakuna. Ba Hajara ba, hatta su Zahara da Husna sai da jikinsu ya yi la'asar da dukiyar da aka narka. Kuma tunanin da suke duka a kwana biyu aka zuba, ko kuma dama can ya shirya gidansa ne. Anta Hafsatu kuwa wacce ta ji daga bakin Gimbiya Saudatu cewar dama ginin Maina an jima da kammalawa, haka ma ɓangarensa a shirye yake. Na Sadiya ne aka zuba kayayyakin da ya dace da mace, aka kuma yi komai yadda ya dace, bisa umarnin mai martaba. Sai dai ita kanta bata yi zaton tsaruwar gidan ya kai haka ba. Sai da kowa ya watse a cikin 'yan uwan Maina da ma iyaye dangin Sadiya da suka zo daga ɓangaren Inna da ke Gombe, da kuma su Dada da su Gogo a da suka koma masauki cike da santi. Hajara ma bin su tai, dan ta rantse idan ta ci gaba da tsayawa a gidan da aka kira wai na Sadiya, yarinyar da take wa kallon kaskantacciya irin uwarta a duniya, wacce ko sutura arziki ba ta da su kamar nata da Husna. Yau ita ce a wannan daular da har wata kanwan malam mai shegen surutu ke cewa wai haƙurin Sadiya ne yasa ta dafa dutse har ta sha romansa. Har ita za a faɗa haƙuri? Ita da aka fasa aurenta a ranar da ya dace a yi shi? Aikin banza kawai. Idanu waje cike da alamar tsoro take bin ɗakin da kallo, sai ma ta inda wardrobe ɗinta yake.
Ya yi nisan taku ya kai 20 daga inda gadonta yake, wanda ya zo da wani irin labule. Kayan ɗakin gaba ɗaya baƙi da ruwan golden ne. Ga fitilun da suka ƙawata shi mai zuwa kala uku, ja, fari da kuma bulu. Dusan da ka kashe ka kunna, to fa sai ya sauya kala. Anti, wannan gidan zan zauna na rayu ni kaɗai? Ta faɗi idanunta suka yi raurau. Su Zahara suka dara. Sadiya, wannan gidan, shi Allah ya baki. Gidanki ne, dan ma baki ga falukanki da kicin ɗinki ba. Komai na gidanki an ƙawata shi. Sai dai mai addu'a Allah ya zauna da ku lafiya, ya baki aljanna fin haka. Amma fa Sadiya, samun aljanna yana gaban mijinki. Dan Allah Sadiya, kar ki ba mu kunya. Ki bi Maina sau da ƙafa. Ku zauna lafiya, ku yi rayuwar mutunta juna. A hankali za ki fahimci waye mijinki. Shi ma kuma na san zai fahimce ki ya so ki insha Allah. Mun sami kyakkyawar tarbiyya daga iyayenmu. Mun ga yadda suke girmama juna da lamuransu. Sadiya, ki kau da komai a zuciyarki, ki rungumi aurenki da hannu bibbiyu. Mijinki shine komai naki a yanzu. Ki yi haƙuri da dukkanin abin da zaki gani ko ki ji wanda zai zo miki a hagunce. Wata rana a hankali zaki fahimci kowa kuma ki ci maganin zama da su. Allah ya sanya albarka a aurenku. Yadda kika yi biyayya ga su inna da mu kanmu yayyinki, insha Allahu rayuwarki ba za ta tagayyara ba. Insha Allahu wata rana zaki alfahari da aurenki da Ibrahim Tafida. Su Zahara suka amsa addu'ar Anta Hafsatu da amin. Sadiya wacce jikinta ya ƙara yin sanyi, ta share hawayenta tana mai yin godiya ga antinta. Jikinta ya ƙara sanyi sanda aka watse aka barta ita kaɗai ƙwallon ƙwal. Ta yi wuri-wuri da idanu tana zare su cikin ɗakin kafin ta sauke ajiyar zuciya. A jikinta take jin ba zai shigo inda take ba. Dalili kenan da ya sa ta miƙe, ta cire alkyabar da aka ɗora mata akan wani babban voile sky blue mai adon dark. An yi mata beadwork a wuyan da ma bakin hannaye. Tana shirin kai hannu kan ɗan kwalin ta tuje shi ne ta ji shigowar mota. Sai da ƙirjinta ya buga, dan ta san babu mai zuwa wannan lokacin face mai gidan. Ya fito daga mota, Bahar na riƙe da ledoji yana bin sa a baya har suka shigo falon. Iyakar Bahar falon farko, na ya ajiye ledojin ya rufe musu ƙofa. Maina ya ƙarasa ya sa mukulli, sannan ya nufo falo na biyu ba tare da kallon ledojin ba. Har ya so taka mata takalar da za ta sada shi da nashi ɗakunan ya tsaya cak. Rashin kyautar duba kiwon da Allah ya danƙa mishi ya ji. Ga mai martaba a gefe da ya ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa da nasihohi. A gefe ga wasu ayayyinsa da kuma Hajiya Saratu. Dosu ya ji ba zai iya shigewa ba, alhalin bai leƙa ta ɗin ba. Ya tabbatar kamar yadda auren ya zo mishi a bazata, to ita ɗin ma haka ne. To wani dalili ne zai ƙuntata mata, tunda dai ba wai shi take so ba. Dawowa ya da baya ya koma falo na farko, ya ɗauki ledojin da bai ma san mai Kamis ya siya ba, ya ƙarasa. Kallon ɗakunan ya tsaya yi. Zai rantse bai san wanda take ciki ba, tunda kowane babu inda ba a zuba kaya ba. Can da ya zaɓi wanda yake tunanin zai iya kasancewa nan ne, ya murɗa ya shiga da sallamarsa ƙasa-ƙasa. Sadiya da ke zaune a gefen gado ta yi shiru, ta ɗan zabura ta kalle shi. Idanunsa ya sarƙe wuri guda, kusan kuma lokaci guda suka janye daga kallon juna. Ya ƙaraso a hankali ya ajiye ledojin akan teburin da ke gaban gadonta. A hankali ita kuwa ta ɗan zame daga kan gadon, kafin murya a tausashi ta ce, "Barka da dare." Maina wanda bai motsa daga inda yake ba, ya zura dukkanin hannayensa a cikin aljihun wanda yana kallonta, har zuwa jelolin kitsanta da suka zubo a kafaɗa. "Barka dai, akwai abin da kike buƙata?" Ta girgiza kai. "A'a, ba na buƙatar komai, na gode." Haka na ji daɗin godiyar. Hancinsa ya saba da jin ƙamshin turarurruka daban-daban, amma sai ya ji wanda ke tashi a ɗakin ya bambanta da wanda ya sani, ya kuma yi mishi daɗi. Ita ko Sadiya jin shiru ya sa ta ɗago kai ta dube shi. Idanunsa suka sake sarƙewa wuri ɗaya a karo na biyu. Bai kau da nashi ba, sai ita ce da sauri ta yi ƙasa da nata kan. "Kina iya amfani da abin da ke cikin ledar. Allah ya tashe mu lafiya." Ta san dama hakan ce za ta faru, ba ta kuma kawo zai kwana ɗakinta ba. Ita ma kuma kwanan zai haifar mata da rashin sakewa da ɗari-ɗari. Kafin ma ta kai ga amsa har ya juya ya soma tafiya. Bayan fitarsa ta sauke ajiyar zuciya na samun cikakken ‘yanci a lokacin, dan tsayuwarsa a ɗakin ya sa ta kasa natsuwa sosai. Yana da qualities na siffa wacce kowace mace za ta yi kwaɗayi ya kasance mijinta. Sai dai hali ne bata sani ba, sai zama ya yi zama. Ya dai shayar da ita mamaki, dan bata yi zaton ko hanyar inda take ma zai kalla ba, balle ya nuna kulawa. Miƙewa ta yi ta rufe ɗakin da mukulli. Bata kalli inda ledojin suke ba, duk da tarin yunwa da ta ƙunso. Dan tun rana ta kasa nutsuwa ta ci abinci, tsabar fargabar da ta shiga.
Jin wai za ta tare a ɗakinta. Sai da ta rage kayan jikinta zuwa doguwar riga mai taushi wadda tsawonsa da kaɗan ta wuce ƙorinta. Ta rufe gashinta da hula, ta tattare kayan wuri guda, ta ajiye su inda ya dace. Sannan ta zauna ta ƙara bin ɗakin da kallo. Ta ji murmushi ya sabace mata da ta tuna wai gidanta ne. Kuma ita ɗin mace ce ga matashi kamar Ibrahim Tafida. Ta ɗan limshe idanu tana tunano shigar da ya yi na kufta ruwan madara. Ta karɓe shi sosai. Ga maganarsa da ke fita a natse, kuma muryarsa ba a sama ba, ƙasa-ƙasa, wanda sai ka nutsu za ka ji. Ta lura haka yake magana tunda ba nan ne karo na farko da ta ji yayi ba. Ta yi saurin buɗe idanunta tana mai jan haushin kanta. Ko menene to ma na tsaya tana wasafa Maina har haka? Ta ɗan cije leɓenta cike da takaicin kanta. Idanunta suka sauka akan ledojin da ya ajiye. Nan kuma ta tana da yunwa da ke cinta. Ta miƙe ta ƙarasa, ta janyo ta buɗe ta farko. Soft drinks ne, sai ta buɗe ɗaya ledar. Shi kuma gashin kaji ne har guda biyu. Na uku kuwa tarkacen su brush, toothpaste, mouthwash da sauransu ne. Ta miƙe ta buɗe ƙofar, gami da murɗa a hankali ta fito. Falon shiru, an kashe fitilu, amma kuma akwai hasken waje da ma ɗan hasken da ke gefen hawa bene wanda ya ratso cikin falon. Ta koma ta ɗauko wayarta, da taimakon hasken ta gane inda makunna suke, ta kunna ɗaya ta ba da kala bulu. Lallai an zuba kayan ƙawa a falon. Ta ƙara saka ƙofar da ke jikin dining. Ai kuwa kicin ɗin ne kamar yadda ta yi tsammani. A zatanta ƙarami ne, sai ta gan shi da girma, wanda a wata duniya zai iya zama madaidaicin falon wata. Ta ƙara godiya ga Allah da wannan ni'imar da ya mata, ta kuma yi fatan Allah ya sa aurenta ya zame mata haske da zai haskaka duniya da lahirarta. Ta shiga ciki, a jerin farantan da ke jere a wajen ajiyansu irin wanda ke manne da cikin bango, ta ɗauko guda ɗaya sai kofi, ta ɗaure su ta kashe fitilun ko'ina ta koma ɗakin. Ta yi tunani ya fi ƙirga ko ta zuba ta kai wa Maina, amma kuma tana jin fargaba kar ya ji haushin ganinta a ɓangarensa. Ita dai ta sanya mata yawa, don ko rabi ba za ta iya cinyewa ba, bale har kaza guda biyu. Haka ta ɗiba ta ci, ta kora da ruwa, ko lemon ba ta sha ba ta tattara, a dole ta buɗe ƙofa a karo na biyu ta koma kicin. A firiji ta sa kazar da sauran lemukan, wanda ta tarar ma akwai lemo a ciki. Ta rufe komai ta koma ta yi alaula, sannan ta kunna karatun Ƙur'ani a wayarta. Don tana bin karatun a hankali, har dai bacci ya awon gaba da ita, cikin lallausan gadon da abin rufarta. Ƙarar alam ɗin da ke wayarta ne ya farkar da ita, ta kuma gane asuba ta yi. Fitowarta daga banɗaki ba jima ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Ba ta yi dogon tunani ba don ta sani rai biyu ne a cikin gidan idan ka cire ma'aikatan waje. Hijabi ta zura a gaggauce ta ƙarasa ta buɗe ƙofa. Sanye yake cikin doguwar riga jallabiya fara ƙal. Ko ba a faɗa mata ba shirin sallah yi. Oh, kin tashi ashe. Hakan kawai ya faɗi, bai kuma saurari cewar ta bai gaba zuwa masallaci. Sadiya ta bi shi da kallo sannan ta rufe ƙofar ta koma tana tunani kenan tashin ta ya zo yi. Ta ɗan yi murmushi don har a zuci ta ji daɗin hakan. Ɗan ƙaramin wuri ko kuma a ce masallacin da aka ɗauke kewaye mata. An saka da duma sai ɗan gini da aka yi aka ajiye Ƙur'ani har guda uku kowanne da wajensa. Ba kuma wani abin ƙamshi mai daɗi da aka ajiye a gefe. Duk a wajen babu inda ya fi burge ta kamar nan ɗin. Ba ta buƙatar neman gabas a gidan. Yanayin da aka shimfiɗa da duma ma ya sa ta fahimta. Bayan ta ida ta yi karatun Ƙur'ani kafin ta shiga azkar na safe. Ko da rana ta fito sai ta ji baccin ma ya fice mata a idanu. Da haka ta gyara gadonta ta faɗa wanka. Zama ta yi ta murje jikinta da zafafan turarrukan da antinta ta bayar takanas aka kawo mata daga Kaduna. Ba ta shafa mai a jikin ba, sai tafin ƙafafu da hannu. Ta shirya cikin atamfar Super Holland ruwan madara, sai ko kalolin da aka ƙawata zanin da shi. Yankin riga da siket ne, ya zauna ɗas a jikinta, ya kuma fito da surar ta aina. Hoda kawai ta shafa da man leɓe. Baƙin mayafi ta yafa a kafaɗarta, ta zura takalmi flat, ta fito zuwa falon. Kamar jira ake ta fito, aka shiga ƙwanƙwasa ƙofa. Dan sai da ta saurara sosai ta iya ji. Ta ƙarasa har falon farko sannan ta buɗe. Wata baiwar gidan ta gani, ɗaya daga cikin masu musu hidima, tun zuwansa a sassan Hajiya Saratu. Su uku ne, suka ɗan rusuna suka gaishe ta. Ta amsa har lokacin ta kasa sabo da wannan girmamawa da ake mata. San samun ta nema su daina a dinga gaisa kamar ‘yan uwa. Hanya ta ba su suka shiga har falonta na biyu bayan neman izinin hakan a wurinta. Nan suka ajiye kwandunan da suka shigo da su da aka shaƙe da kayan kari.
Saƙo ne daga mai babban ɗaki. Abin da suka ce kenan. Ta yi godiya bayan tafiyarsu ta fito, ta jera komai akan tebur. Ta shiga kicin ta ɗauko faranti da cokali har ma da kofin tangaraye guda biyu. Ta ɗaure ta goge su ta ajiye. Ta haɗa shayi ta sha da soyayyar agada da ƙwai, don ko farfesun ma bata ci ba. Ta tattara ta kai kicin ta wanke su tas ta goge, ta mai da inda ta ɗauko. Har a sannan Maina bai fito ba, balle ta zuba masa abin kari. Ta gaji da zama ta koma ɗakinta, ta fiddo waya ta kira Anta Hafsatu, amma wayar bata shiga ba. Hakan yasa ta kira Zahara. Jinsa kamar a hanya yasa da sauri ta tare numfashin Zahara mai tsokana ta cewa amarya. Wai ban gane ba, kun wuce ne? Ina Anta Hafsatu? Muna hanya har mun fara nisa. Anta Hafsatu kin san ta jirgi ta koma, dama zuwa da koma aka biya mata. Ran Sadiya ya ɓaci, wallahi sun tara mata. Ta ce shi ne ba ku zo mun yi sallama ba Zahara, har da ke? Haka za ku mun? Don kun daina so na? Kawai sai ta fashe da kuka gaba ɗaya. Ta dai ji Zahara na faɗa a sauran wai kuka take, sai kuma ta ji muryar Dada. Sadiya, yi shiru, ba na son kukan nan. To ai kin ji, wannan kukan naki ne yasa muka watse gaba ɗaya ba tare da mun zo mun miki sallama ba. Ki nutsu ki saurare ni da kyau, kin ji ko? Ta kobi umarninta. Nan da ta yi mata ‘yar gajeriyar nasiha, ta kuma ƙara da addu'a, da faɗa mata irin karamcin da aka yi musu, na haɗa musu 19 ta arziki, don kowannensu sai da aka bashi manyan atamfofi guda biyu da kyautar turarurruka da kuma kuɗi da Maina da kansa ya musu. Wai a daren jiya ya shiga suka gaisa kuma ya sallame su. Ke dai ki dage da addu'a sosai jikata. Wannan shine kalaman Dada na ƙarshe, ya kuma shige ta sosai. Ta yi masa fatan isa lafiya, daga nan suka yi sallama. Bayan Zahra ta tabbatar da za ta kira idan sun isa. Miƙewa ta yi ta koma falo, don gani take kamar babban laifi ne ta bar mijinta ya fita ba tare da ya karya ba. Bata wani jima ba, sai ga ƙarar takunsa yana sakowa daga bene. Sai ko muryarsa da ta jiyo yana magana, dab da zai ƙarasa sakkowa. Ya zuge gilashin da ya raba benen da falo ya fito, nan da nan ƙamshi ya gauraye falon. Zai iya rantsuwa bai ankara da ita ba, har ya zauna hankalinsa na ga wayar da yake amsawa mai muhimmanci, wadda ta shafi kamfaninsu. Ita ko ta takure a wurin. Sai kuma a lokacin ne ta tuna mayafinta da ta lulluɓa kuma ta lura baya jikinta, wato dai a ɗaki ta bashi. Maina yana kammala waya ya ɗago kai, yana duban kiran Fulani da ya shigo, sa'ilin da yake kan wani layi. A lokacin ne kuma hankalin shi ya kai gare ta. Masha Allah, da ya furucin a zuci. A gaggauce ya kau da kansa, ya hau danna wayar da zama bin bayan kiran Fulani, sai dai hakan ya gagara. Barka da asuba, da fatan ka tashi lafiya. Ya tsinci muryarta. Dole ya ƙara kai dubansa kanta. Ba wai wani sashi ne ya bayyana tare da ita ba, ko kaɗan, amma fa kayan sun yi wani irin zama a jikinta. Amma kuma tunani yake, haka surarta take, ko kuwa dai irin abin nan ne da ya ji ana kira da a cuci maza. Sai da ta ɗan kai hannunta da ya sha lalle ta shafa goshinta kaɗan, sannan ya tuna bai amsa gaisuwarta ba. Ɗauke idanu ya, barka dai, lafiya, kin tashi lafiya? Tambayar ta mata daɗi, ba ta yi zaton zai damu da sanin ya ta tashi ba. Lafiya lau, alhamdulillah. Shiru ya ɗan biyo baya. Ga abin kari, nan zan kawo maka ko kuma a can za a zuba? Ya ɗan kalle ta. Ya kula kaman kallo ma bai ishe ta ba. To bata ga abin kallo a tattare da shi ba ne ko me? Ya yi wa kansa tambaya da ba shi da amsa. No, can ɗin ma is okay. Ta miƙe ta juya ta fara tafiya ba tare da ta jira shi ba. Rintsa idanu tai gaba ɗaya kunya take ji. Tafiyar ma yin ta kawai take, duk da ta san bata wani ishe shi kallo ba, amma sai take jin kamar idanunsa na kanta. Kamar kuwa ta san haka ɗin ne. Ya bi bayanta da kallo a hankali, tun daga kan jelolin kitsanta da suka bayyana ta saman ɗan kwalinta da bai gama rufewa ba, har zuwa yadda take tafe bayanta na wani juyi kamar da gayya. Ya kau da kai ya shafi goshinsa. Duka fake ne, ya faɗi a ransa, kafin kuma ya ja istighfari da sauri na yanke hukunci akan abin da bai sani ba. Kuma ma me ya amfanin sa mata ido har haka? Ya miƙe so mataka har ya ƙarasa inda Sadiya ke tsaye. Ta dai ɗauki kofi, amma ta rasa ya za ta yi, tunda bata san me yake ci ba. Zama ya akan kujera daidai inda take tsaye, ta kuwa ja da baya kaɗan. Daga yanayinta ya karanci duk a daririce take. Ƙila ta rasa me za ta yi ne. Don haka ya ce haɗa min ti ba madara. To, ta amsa. Ta zuba masa siga na ɗaya, na biyu.
Sai ya dakatar da ita daga ɗiban na ukun ta hanyar ɗaga hannunsa. Ta rufe ta ajiye. Ita jikinta har wani rawa yake, tsabar rashin sabo da kuma tsoron kar ta yi ba daidai ba. Ta janyo faranti ta zuba masa suya da aka yi haɗe da sos ɗin hanta. Sai ta ga bai ce uffan ba, ta sa fork a gefe ta ajiye. Farfesun ma da ta zuba a bowl, bata ji ya ce wani abu ba. Tana kammala ta ji ya yi magana. Na gode. Sai da ta ɗan yi murmushi, ashe bai da girman kan da take yawan kallonsa da shi? Yo aike Sadiya kawai ki ta godiyar Ubangiji. Allah ya kashe ya baki. Kin wulla kin caɓe. Yo ko yana da girman kan yayo matarsa ne? Tukunna ma, sauƙin kanshi sai ya fi haka. Ba ke kika yi ba, Allah ne ya miki. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.